إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma, bisa ga yadda da horewa da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta Qur'ani daidai yadda ya sauka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fassara Qur'ani bisa ga yadda Allah yake so. Na uku, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon koyi da umarni da hani na Qur'ani sau da kafa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da za a gafarta musu a cikin wannan wata mai albarka. Addu'o'i da muke yi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa mahaifanmu. Allah ta'ala ya gafarta wa malamanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa dukkan waɗanda suka rigaye mu da imani. A yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 15 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1439 insha Allah ta'ala. A kusan yanzu mun yi rabin Ramadan insha Allah ta'ala. Idan aka yi azumi 30 yau kenan mun yi rabi. Idan Allah ya kaddara 29, to kusan ma mun wuce rabin. Wanda yake bayyana mana kwanakinmu suna karewa, kuma yake bayyana mana Ramadan da muke ta cin kafin zai zo, wata Ramadan zai zo, to ya zo shi yanzu, akalla dai rabinsa ya tafi ya bar mu, akwai sauran ragowar rabi shi. Don haka kenan ashe lokaci ne na mu ƙara kyautata alaƙa tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala wajen tsarkake zuciya. Na biyu, wajen jajircewa da yin ibada a wannan sauran kwanaki din. Na da matuƙar muhimmanci mu dage tsayuwar daka wajen yin sallar dare, tsayuwar daka wajen ciyarwa fi sabilillahi. Muna tare da wanda suke gajiyayyu, akwai marayu, akwai masu ƙaramin ƙarfi da makamantansu. Wannan wata ne mai alkhairi da yawa. Mu dage wajen zumunci, yana da matuƙar muhimmanci. Mu dage wajen karanta Qur'ani da sauraron tafsirin Qur'ani. Waɗanda duka ayyuka ne da suke da matuƙar muhimmanci. Dukkan ibada da muka san ana buƙata a yi don a kusanci Allah, wata Ramadana lokacin aikata ta ne. Kula ga wannan, ina faɗaitar da mu da Allah mu yi wa kanmu wa'azi, mu tsaya tsayuwar daka wajen yin ayyuka a waɗannan sauran kwanaki da. Na biyu kuma, mu bi bayan ayyuka ɗin da addu'a, shine cewa Allah ta'ala ya karɓa ba don halinmu ba, saboda babu ɗan adam da yake da tabbacin imanin cewa aikinsa ya kai komai a karɓa. Ya sa musulmi na ƙwarai in yayi to sai roki Allah ta'ala ya karɓa ba don halinsa ba, ma'ana inda halinsa ya kuskure sai a yafe masa. Wannan al'amari ne mai matuƙar muhimmanci, Allah ya taimake mu a kai. Gaba na gaba, da dama suna turo takardu da text messages da emails da makamantansu na neman addu'a a wurin yan uwa. Na kan yi addu'a a dunkule saboda Allah ta'ala san buƙatar kowa. Idan muka ce duk takardar da ke neman addu'a za a karanta a yi bayani, gaskiya karatu ma ba zai yi ba. Ya Allah, duk wanda ya turo sako na neman addu'a, Allah ta'ala ka san shi fiye da mu, ka san bukatarsa fiye da yadda mu muka sani. Allah ta'ala ka san bukatarsa fiye da yadda shi ya san buƙatar kansa da kansa. Ya hayyu ya qayyum, muna roƙonka Allah ta'ala ka biya masa bukatunsa. Akwai bawan Allah da yake da ya mara lafiya, yana cikin hali na jarrabawa saboda yarinyar ciwo ya yi tsanani ko ba a san me ke damunta ba. A tana kwance asibiti, har an buɗe cikinta, an yi aiki, an duba, ba irin test da ba a yi ba, amma ba a ga komai ba. Wanda yake bayyana cewa intervention da ya Nema shine wurin Allah subhanahu wataala, don al'amari ya kai da ko da a nemi ceton wani ne da yake da ilimi ya taimaka, kusan ya fi ƙarfin likitocin. Da Allah ya nuna musu gajiya wasu. Yanzu kenan Allah ne za a kaskantar da kai zuwa gare shi, a tattare duka a nemi taimakonsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bata lafiya. Duk wanda ya kawo buƙata da neman addu'a a wurin nan, ya Allah, ko ba mu ga takardar ba ma, ko ba mu ga tambayar ba, ya Allah ta'ala ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Waɗanda ba samu ikon rubutawa ba, suke tare da mu a nan ko suke sauraron mu a kafafen watsa labarai, duk bukatunmu na alkhairi muna roƙon Allah subhanahu wataala ya biya mana. Abin da ya dame mu Allah ya magance mana. Alherin da muke nema ya ba mu. Marasa lafiya Allah ya ba su. Masu neman abokanan zama, Allah ta'ala ya sada su da abokanan zama na ƙwarai. Waɗanda suke da abokanan zama don Allah ta'ala ya zaunar da su lafiya. Allah ta'ala ya ba su abin da rai zai ci. Allah ta'ala ya ƙoƙarin rayar da su hayatun tayyiba, rayuwa wacce take mai daɗi. Dukkan wani alkhairi da aka taɓa roƙon Allah ta'ala, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu wannan alkhairin ko da mu ba mu samu ikon roƙonsa ba. Dukkan wani sharri da wani salihin bawa ya taɓa neman kariya daga wajen Allah subhanahu wataala, ko ba mu samu ikon neman kariya din ba, ba mu roƙa ba, Allah ta'ala ya kare mu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Saboda ƙarancin lokaci sai mu duba abin da ya sauwaka na tambayoyi. Wannan wata tambaya ce mai tsawo daga, ina ga kamar mace ce, cewa assalamu alaikum Sheikh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta fara da turanci: "May Allah subhanahu wa ta'ala reward you abundantly for the insightful lectures you have been delivering to us." Amin, Allah ya amsa. Na farko ta ce, malam, a cikin wannan wasiƙa na saka pamphlet. A cikin pamphlet ɗin an kira shi da sunan Hijab in Islam, wato hijabi a musulunci. Kuma pamphlet ɗin yana watsuwa, ana raba shi sama da shekara guda. A ciki an kawo hotuna da ake nuna cewa wannan shine hijabai na musulunci. Don haka malam, muna neman fatawan a ba mu bayani akan yaya siffar hijabin musulunci yake, don ta ce na yi imani cewa hotunan da ke cikin wannan abin da aka buga din bai dace da hijabi na musulunci ba. Na biyu kuma akwai tambaya ta biyu, ina ga kamar ta biyun ba ta da munasaba da amsawa a cikin jama'a, kamar tana so a ja hankalin wasu mutane ne, tunda an san mutane din kuma ana tare da su ana karatu tare, ya fi sauƙi a ba da saƙon zuwa gare su, tunda su kaɗai ya shafa, ni da kai bai shafe mu ba. Abin da ya shafi al'umma ne ake karantawa cikin al'umma. Na farko, idan muka duba littafin Hijabul Mar'atul Muslima na Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahmatullahi alaihi, shafi na 54 zuwa na 67, a wajen shafi 13 ya yi cikakken bayani akan yaya siffar hijabin musulunci yake, wanda yana da matuƙar muhimmanci mu fahimce su, mu tabbatar iyalanmu suna ɗinka irin wannan hijabi, 'ya'yanmu suna ɗinka irin wannan hijabi, da duk wani wanda ke ƙarƙashin kulawar mu na ɗinka irin wannan hijabi din. Saboda sau da dama abin da ake cewa da sunan hijabi gaskiya gaye ne ba hijabi ba. Gaskiyar magana bai da alaka da hijabi, mafiya yawa gaye ne. Mace ta ce ta saka hijabi amma kirjinta yana fili, sunansa hijabi? Bai zama hijabi ba. Wani ma gaba ɗaya a ɗan kwali ma bai cika sunan ɗan kwali ba. Kula ga wannan addini fa ana yin sa ne yadda Allah ya ce a yi, ba wai yadda ranmu yake so ba. Matsalar da muke samu shine wai duk dokar Allah ya za mu bi ta sai mun yi kwaskwarima don ta dace da san ranmu. To a nan ne fa Allah ya tsine wasu mutane a Qur'ani. Shine ana bin dokar Allah yadda Allah ya yi ta, ba wai yadda muka kwaskware ta muka bi ta ba. Bisa ga waɗannan sharuɗa da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya kawo wajen guda bakwai zuwa guda takwas, kowane sharaɗi ya biyo bayansa ko da aya ko da hadisi ingantacce ko wani abun da ya kama da haka na shari'a ta musulunci kai sai da ke goyon bayan abu. Wanda yake da muhimmanci mu san sharuɗa na hijabi mata su kiyaye. Na farko daga cikin sharuɗa na hijabi shine dole ya zama hijabin ya rufe jikin mace. Idan hijabi ya zama yana nuna shape ɗin ƙirjin mace, ya cika sharaɗin hijabi? Idan yana nuna wajen zaman mace da take zama, ya cika sharaɗin hijabi? Bai nuna ba. Idan hijabi daga cikinsa kai tsaye ana iya ga inda ya rufe, ana iya gane wani kaya ta saka, wace irin atamfa ce, ya cika sunan hijabi? Bai cika ba. Na ga shi hijabi sai ya rufe jikin ake buƙata gaba ɗaya. Sharaɗi na biyu na hijabi shine zama mai kauri. Shine sharaɗin ya zama iya da kauri. Don haka duk yadi da yake fale-fale ba a dinka hijabi da shi. Ya dace zama kaurin hijabi ya fi kaurin irin zanin da kika saka na ciki ko atamfar da kika saka. Wannan shi yasa zai zama hijabin shi yake iya rufe jikin. Amma duk inda atamfar ta bi abin da aka rufe jiki da shi, to wannan bai zama sunansa hijabi ba.
Kwata-kwata sunansa ba hijabi ba ne. Na uku daga ciki shine hijabin ya zama an yi shi da yalwa, bai zama mai ba, bai matsa jiki ba, ya zama yana da yalwa, a yalwace yake. Kin ga kenan hijabin da aka daura shi aka yi nada jiki da shi, kaga ai babu yalwa. Don wani hijabin wrapping ma jiki ake, yadda ka san ana nada wani abu haka ake wrapping da shi. Wannan bai zama hijabi ba. Hijabi dole ya zama me yana da yalwa. Na huɗu, hijabi kuma Allah ya kuna fihi zina, ba a so ya zama akwai ado kowane iri a cikin hijabi. Shi yasa son samu hijabi ya zama launi kala ɗaya ne. Idan baki ne, baki ne, in fari ne, fari ne, idan blue ne, blue ne. Kowane irin, in green ne zama green ne. Ana so ya zama ka'idan hijabi kalansa nawa? Kalansa ɗaya. Na biyar kuma, kada ya zama kayan maza ne, bi ma'ana ya zama ba wani yadi ne aka ɗinka da shi wanda yadin ya keɓanta da maza kadai ba. Don akwai kayan da daga kaga launin na maza ne, akwai wanda in ka gani kuma ka san na menene, na mata ne. To ya dace zama launi ne na ba na maza ba ne, ko ya zama na mata ne kadai, ko kuma ya zama maza da mata suna tarayya a kansa. Na biyar ko kuma na shida kenan ko, hijabin kada ya zama kaya ne da aka san waɗanda ba musulmi sun keɓanta da shi. A kowace al'umma akwai kayan da waɗanda ba musulmi ba su kaɗai suka keɓanta da shi, ko ya zama yana da wani ado daga an ga wannan adon an san irin nasu ne, kamar a ce a jikinsa akwai gicciye haka da ake na cross. To kaga wannan yana nuna siffar na wani addini ne wanda kai a addinin ka baka amince da cewa annabin Allah an gicciye shi ba, don haka baka amince da wannan ba. Na bakwai, ya zama a cikin hijabin babu abubuwan da aka haramta. Misali, sanya tufa da hoto, kamar hoton wani kuliya ko hoton wata dabba ko hoton mutum. A musulunci baya halatta a sanya sutura da wannan. So idan hijabi ya zama iya da wannan, bai halatta ya zama hijabi ba. Sai na ƙarshe, na takwas, shine hijabin ya zama ba wani kaya ne na shuhura ba, saboda an haramta libasu shuhura. Shine mutum ya je ɗauko wani kaya na shahara wanda daga an gani sai a ce, "Kai, wannan ai kayan mai mugun tsada ne." Mace ta yi hijabi kawai, hijabin a ce naira miliyan 3 aka ɗinka shi. Ya yi ma'ana? Ya dace da suturci? Bai dace ba. Za kada ya zama wani kaya ne na alfahari ko na nuna isa ko na nuna wani class, mu class ɗin mu kaza ne, duk wanda ba ta sa hijabin yadi kaza ba ajinta bai kai ba. Kaga kenan akwai kayan da dama ba na hijabi ba ne, class ne. A ji a samu wani lace mai kaza min tsada sai a yi hijabi da shi, me? Saboda nuna aji. Wannan duka al'amura ne da addini bai amince da haka ba. Don haka iyaye mata sai a kiyaye. Kuma waɗanda suka buga takarda ɗin da yake bayani, ina kyautata zaton don Allah suka yi. Hadha huwa ma nahsibukum wallahu hasibukum wa la nuzakki ala Allahi ahada. Kuma ina ga kyauta suke rabawa. Duk wanda ya abu yake raba kyauta, za ka yi tsammanin yana neman yardar Allah ne. So idan an ga kuskure a ciki, sai a musu godiya akan ƙoƙarin da suka yi, sai a ce kala nan gaba kada a ƙara buga irin wannan, a ƙara kyautata shi, a kuma duba waɗanda suka san addini su duba su tabbatar da abin da ke ciki bai saba wa shari'a ba. Yana daga cikin kuskuren da muke, sai zama son addini har sai mu ɗauko wasu abubuwa mu tara sai mu buga ba tare da an tantance abun ya tabbata a musulunci ko bai tabbata ba. A cikin pamphlet da aka bani akwai ayoyi da suka saka. Ayoyin suna da ma'ana kuma ayoyin Qur'ani ne, amma hotunan da ke ciki ya ma saba abin da ayoyin ke faɗa. To kaga waɗannan su ne irin abin da ake samu. So waɗanda suka yi, muna roƙon Allah ta'ala ya biya su da mafi alkhairin sakamako, kuma kuskuren da ke ciki Allah ya sa bugu na gaba a gyara shi. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Duk aiki na ɗan adam baya karewa daga improving, ƙoƙarin kyautatawa yau da gobe. Allah ta'ala ya ba su ikon kyautatawa. Na'am. Na biyu wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Ya ce, "Ubangiji Allah ya yi wa rayuwar malam albarka tare da zuriyarmu da mu gaba ɗaya. Amin. Allah ya ƙara wa malam imani da tausayi. Amin. Tambaya malam, menene ingancin in an gama karatun Alkur'ani sai a ce sadaqallahul azim?" Akwai an yi wannan tambaya zuwa ga Sheikh Muhammad Nasir, Sheikh Muhammad Salih Al-Usaimin rahmatullahi alaihi, a littafinsa mai suna Izalatu Sittar an Jawabil Muhtar, Izalatu Sittar an Jawabil Muhtar, a wajen shafi na 78 zuwa na 80, akan menene matsayin in an karanta Qur'ani sai a ce sadaqallahu azim, kamar yadda wasu aramomi suke, wasu ba sa yi. Amma dai ni na ga arama baya yi, in yayi kawai sai ya ajiye. So wasu kuma idan sun kammala su ce sadaqallahu azim. Har ma akwai manya-manyan malaman Qur'ani.
Tare da cewa ma'anan abin iya da kyau, amma bai tabbata ba. Me dalili? Na farko ya ce yadda umarni ya zo na idan za mu karanta Qur'ani mu yi isti'aza, babu umarni mai kama da wannan Qur'ani ga sadaqallahu alazim. Wa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi. Kaga a nan an ce ku nemi tsarin Allah, ku yi isti'aza. Na biyu ya ce bayan nan babu hadisi da ya zo ya tabbata cewa manzon Allah a tarihi tun da aka fara saukar da Qur'ani, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, har zuwa aya ta ƙarshe, al-yawma akmaltu lakum dinakum, ba a taɓa samun ya karanta wata aya a duniya ya ce sadaqallahu alazim ba, kuma ba a taɓa samun ya karanta wata sura ya ce sadaqallahu alazim ba. Haka Abubakar, Umar, Usman, Aliyu radiyallahu anhum, manya-manyan khalifofin nan wanda hadisi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, ba a taɓa samun wani a cikin su a tarihin duniya ya karanta Qur'ani ya ce sadaqallahu alazim ba. Haka magabatan mu irin su Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, su Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, su Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihim, su Imamu Abu Hanifa, ba a taɓa samun wani ya karanta Qur'ani ya gama ya ce sadaqallahu alazim ba. Sai malam ya ce law kana khairan ma sabaquna ilayhi. In dai da faɗan alkhairi ne, wallahi waɗannan ba mu isa mu riga su aikatawa ba. A ce ga wani alkhairi ya zo, ka riga annabi yinsa, ka riga sayyidina Abubakar, ka riga Sayyidina Umar, ka riga Sayyidina Uthman, ka riga Sayyidina Aliyu, ka riga Imamu Malik, ka riga Imamu Shafi'i, ka riga Imamu Ahmad. Duk waɗannan wani alkhairi ne su ba su fahimta ba, amma kai sai ka aikata. Da Allah ya maka ma'ana a ce alkhairi ne. In kai bismillah, to dukkanin su kowa ya bismillah karanta Qur'ani tun daga kan annabi sallallahu alaihi wasallam har waɗannan su Imamu Malik. In ka ce kuma magana ne akan a'udhu billahi, duka sun ya tabbata, amma wannan ba su yi ba. Kula ga wannan sai ya ce wannan bai tabbata ba. Waɗanda suka kirkiro bid'a, ya ce suna dogara wani lokaci da su ma aya ce ta Qur'ani, kamar yadda ya zo a cikin suratu Ali Imran aya ta 75 da Allah ya ce qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahim hanifan. Sai ya ce amma ai ba cewa aka yi ko fada a karanta Qur'ani ba. Allah ya kawo labarin Banu Isra'ila ne da ya fara daga qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, man iftara ala Allahi al-kadhiba min ba'di zalik fa ulaika humuz zalimuna. Banu Isra'ila ne Allah ya ce musu kaza halal ne, in bai ba sai su ce kai haramun ne. Idan wani abu Allah ya ce haram ne, sai su ce kai muna son sai zama mai da shi halal. Sai Allah ya ce wa ya ce ku yi wannan? Shine sai kawo magana ta daga cewa qul fa'atu bit tawrati fatluha. In kun ce halal ne, to ku zo da Attaura ku karanta ku ga mana ina Allah ya ce halal ne. In kuma kun ce kaza haramun ne, ku zo da Attaura ku ce ga inda Allah ya ce haramun ne. Shine a cikin ayar Allah yake cewa babu wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina zuwa ga Allah face yana cikin mutane azzalumai. Sai Allah ya ce kawai kar ku riƙa canja hukuncin Allah, ku ce Allah ta'ala ya faɗi gaskiya a duk abin da ya faɗa, kar ku canja. Shine ku ce Allah ya faɗi gaskiya, duk abin da ya faɗa sai ku ce gaskiya Allah ya faɗa. Sai ku zo ku bi tafarkin babanku Ibrahim, kar ku riƙa bin son rai. So kaga ai annabi da ya zo bai ɗauki ayar sai ce sadaka Allah da makarin Qur'ani ba, ya zo ne kanta sai ce ga ma'anarta. Mafhum? Tayyib, kaga kenan wannan bai zama hujja ba. To da wannan sai ce ba a taɓa samu ba, inda fassarar ayar ne da annabi shi zai fassara, in ya kammala karatu sai ce sadaqallahu azim. In ba haka ba za a samu Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali radiyallahu anhum sun yi, ko su Imamu Malik sun yi, amma duk ba a samu ba. Su ne al-qurun al-mufaddala, karnunnuka masu falala. Dukkanin su waɗannan karnunnuka babu wanda ya aikata, daga baya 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 bayan da aka fara aikatawa. So sai zama ma a cikin abin da aka kirkira ba ma tsofin kirkira ba ne, sabi ne, don kirkirar su ɗan shekaru ne takaitattu da suka gabata. Amma duk zamani mai falala ba a yi ba. Shi yasa za ku ji arama idan ya karanta shi ma baya yi. Sannan idan ko mutum ya ce yanzu misali an fassara wata aya sai ta shiga jikinka, sai ka ce kai sadakallah, Allah ya faɗi gaskiya a cikin magana, laifi ne ko ba laifi ba? Wannan shi ba laifi ba ne. Kawai an faɗi aya sai ka ce kai Allah ta'ala faɗi gaskiya, wato kana nuna ƙara imani da ayar kawai a cikin taɗi na ma ba kullum ba. Wani lokaci sai ka ji abin ya taɓa jikinka mu'jiza, sai ka ce kai Qur'ani gaskiya ne, Allah ya faɗi gaskiya a cikin magana. Wannan ba laifi ba ne, saboda akwai hadisi na Bukhari da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yake tare da yake gabatar da khutuba haka akan mimbarinsa, sai Al-Hasan wal Husain jikokinsa suka shigo masallaci. Suna shigowa sai hankalinsa ya wurin su, suka zo da mimbari, sai ya sauko akan mimbarin ya bar khutuba sai ya ɗauke su. Yana ɗaukar sai ya ce kai sadaqallah, innama amwalukum wa auladukum fitna. Sai ja ayat Suratut Taghabun ta 15 ɗin nan, sai ya ce dukiyoyinku da yayanku fitina ne. Ka duba ina khutba yaran da sun zo sun yanke mini.
To da wannan malamai suka ce in a cikin taɗi ne ka faɗa, a nan manzo Allah ce kawai sadaqa Allah. Ya ce kai, Allah faɗa gaskiya, yau ya tabbata dukiya da 'ya'ya fitina ne, amma kar a mai da shi wai ibada ce kullum aka tsaya ka rubar sai ce sadaqa Allahu azim. Wannan ba a samu ya tabbata sunna ba, wallahu ta'ala a'lam. Wanda ya karanta a tambaya, malam, menene ingancin a sannan kuma malam, don Allah, waɗanda surori ake sanya, waɗanda surori ne suka sanya fiyayyen halitta ya yi furfura a jikinsa? Ina ga wannan mutum magana a kai. Akwai hadisi riwaya na Imam At-Tirmidhi da Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya inganta cikin Sahihu Tirmidhi. Manzo Allah ya ce shayyabanni Hudun wa akhawatuha. Suratu Hud da ƴan uwanta, kawayenta, sisters ɗinta sun sa na yi furfura. Waɗanne ne kawayenta? Kaga na farko Suratu Hud, na biyu Suratul Waqi'a, idza waqa'atil waqi'a, sai na uku Suratul Mursalat, sai na huɗu Amma Yatasaalun, sai na biyar Idza Shamsu Kuwirat. Waɗannan su ne surorin da ya karanta, yana karantawa saboda magana da suke akan kiyama ya firgita, sai aka ga furfura sai sun fito a jikinsa take, sallallahu alaihi wasallam. Kawai karanta ya saboda tasirin Qur'ani, kawai sai ga furfura a jikinsa. Har sai da maka cewa kad shibta ya Rasulullah, manzo Allah, mun rabu da kai lafiya ki yanzu ga fito da furfura. Yace wallahi surorin kiyama da na karanta kawai sai ga gashi na ya canja fari. Allah ta'ala ya samu wange lafiya. Allah ya samu gama da filin kiyama lafiya. Allah ta'ala ya samu a cikin waɗanda za su wange a wannan wuri din. Allah ta'ala ya samu wange lafiya. A rama aya ta 149 insha Allah ta'ala. Afwan, gabanin nan ana tunatar da ni akwai program a Aminci Radio Kano daga 103.9 FM, 12 zuwa ƙarfe 1 na rana. An samu wanda ya ɗauki nauyi, wai sunansa Shehu Abdullahi, dan ƙwallon Super Eagles da ya ɗauki nauyin tafsirin. To shi ne ake so na faɗa. To ga ɗan ƙwallo ya ɗauki nauyin tafsiri, amma wani yana nan yana shaƙe da kuɗi, amma bai taɓa tunanin ya ɗauki nauyi ya kai tafsirin garinsu a saka ba. Amma ga ɗan ƙwallo Shehu Abdullahi ɗan Kano ya ɗauki nauyin tafsiri ya sa a rediyo wai dan a riƙa ilmantar da mutane. Babu mamaki akwai yan ƙwallo da yawa a duniya da suka yi taiwa musulunci hidima. A tarihi in ka rayu a yi Turai za ka san akwai yan ƙwallo da dama da suka yi ƙwallo a Europe sun gina masallatai, sun sayi fili an yi masallatai sau da dama. Kamar akwai Frederick Kanouté, masallacin da ke Sevilla, shi ya ɗauki nauyin wannan masallacin. In ka je ka garin Barcelona, akwai masallacin da Sa'idu Kaita ɗan Mali shi yasa aka yi masallacin. In ka je Newcastle, akwai masallacin da aka yalwata, su Demba Ba 'yan ƙwallon Newcastle da suka ɗauki nauyi. So duk in ka je haka Germany, za ka samu da dama 'yan ƙwallo sun yi. Da idan mutum ya yi ƙwallo ya zama man of the match, me ake bashi? Giya ake bashi. Akwai ɗan Cote d'Ivoire nan, Ivory Coast, Yaya Toure ko? Shi aka ba wa giya, ya ce baya so, addinin sai hana. Daga nan aka daina ba da giya, sai dai a baka ɗan ƙaramin kofi. So daga yanzu sai zama sunnar ɗan ƙwallo ne, in ka zama man of the match ba a baka giya a Premier League, sai dai a baka kofi, saboda wani musulmi ya zo ya hana. Akan su Demba Ba da sauransu aka fara buɗe masallaci a Newcastle a gindin stadium saboda wanda ya zo ya sallah. Wannan misalai ne ga yaran mai bismillah ba magana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Ina zaton fa aran ma ya tsallake aya ɗaya. Ina ga 149 ne, aran ma ya kai mu 150 saboda
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Wa min haythu kharajta, ta ko ina ka fito, fa walli wajhaka, ka fiskantar da fiskarka, shatar al-masjid al-haram, ɓangaren wannan masallaci mai alfarma. Wa innahu lal haqqu min rabbika, lalle wallahi wannan gaskiya ne daga wurin mahaliccinka. Wa mallahu, Allah bai kasance bi ghafilin, mai gafala ba, amma ta'amaluna, daga abun da kuke aikatawa ku masu imani, zai saka muku. Ko kuma amma ya amaluna a wata kira'a, abun da suke aikata su al-yahudu na aibata ku akan canjin alƙibla da aka yi zuwa ga ɗakin Ka'aba. Wannan aya na da alaka da aya baya, mun fassara kusan the same aya a baya. Allah ya ce wa min haythu, ta ko ina ka fito. Min harafin jarri ne, amma haythu bai ɗauki jarra ba, bai ɗauki kisra ba kenan ko? Saboda a ka'idan malaman nahawu haythu ana kiransa mabniyun ne ala dhamm, kullum akan dhamma yake zama, ko da abun kisra ya rigaye shi ko fatha ya rigaye shi ko ya ne yana zama da rufu'a ne, kamar yadda Ibnu Malik rahimahullah ya kawo cikin Alfiya. To da haka sai a ce wa min haythu, ta ko ina kuka fito, iya nufin zarfin zaman da zarfin makan. Ta ko ina kuka fito sallah ta kama, ko kuma a wuri ta kowane gari kake lokaci ya sallah ya kama, kharajta, ka fito kana tafiya a matsayin matafiyi, ko ka fito daga gida za ka tafi wajen aikin ka, ko za ka je kasuwa, sai sallah ta kama. Idan za ku tsaya sallah a masallaci ne ko a ofis ne ko akan hanya ne, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, sai ku fiskanci ɓangaren masallaci mai alfarma. Ba sai masallaci ba, a ko ina sallah ta kama aka ce fa walli wajhaka, fiskantar da fiskarka, ka jibinci ina. Kaga fi'ilul amri ne, wa fa'iluhu damirun mustatir taqdiruhu anta ayyuhal muslim. Ya kai musulmi, ka fuskanci shatara ay aljihata, bi ma'ana fa walli wajhaka jihatal masjidil haram, ka kalli ɓangaren masallaci almasjid. Mun yi bayani, almasjid ne wajen da aka gina shi dan a riƙa sujada a cikinsa, makanun ladhi uidda lis-sujud. Sannan almasjid ayiwa ainihin sinin din fata a ce jimun fata a ce masjid, ya zama mawdu'us sujud. So na kan kace masjid huwa makan alladhi buniya lis-salah ay lis-sujud fi, li'anna as-sujud juz'un min as-salah. Wa idha qulta al-masjid, wa hadha yuradu ila nafsi al-makan alladhi yusjadu alayhi, shine wurin da ake sujada a kansa. Mafhum? Tayyib. Haka wa min haythu kharajta, ta ko ina ka fito, kana Afirka ne, kana Turai ne, kana Asia ne, kana Middle East ne, kana America ne, kana ko ina ne, fawalli wa haka sai ka to ina ne alqibla? Shatar al-masjid al-haram, kawai ɓangaren masallacin nan al-haram wanda yake mai shine al-muhtaram, saboda al-haram daga al-hurmu ne, bi ma'ana al-mani, wanda a cikinsa ba a aikata wasu abubuwa, hatta garin da yake ciki ba a wasu abubuwa. So masallaci da yake mai alfarma da ake girmama shi. Kaga kenan yanzu an dora mana aiki, daga sallah ta kama, mun je gona ne, muna tafiya ne, muna cikin jeji ne, muna birni ne, muna cikin jirgi ne, ina za mu sai mu gane ina ne ɓangaren alkibla. Shine aiki na farko da ke kanmu, fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Wannan yasa tun a da malamai suka yi ta ƙoƙarin bincike ta yaya ake gane alƙibla. Idan muka duba Imam Ibn Qudama rahmatullahi alaihi cikin littafin sa na Al-Mughni, juz'i na 2, shafi na 105, yana cewa, wannan fa yana magana wajen shekara 800 suka wuce, ya ce idan kana son ka gane alƙibla kana iya aiki da rana, amma na farko abin da ke kanka sai ka gane a garin gabar ko yamma ko kudu ko arewa ne alƙibla.
Idan alƙibla gabar ne a garinka, to sai ka duba inda rana ta fito, nan ne gabar. Idan alƙibla yamma ne a inda kake, saboda kenan garinka na gabar da alƙibla, to idan rana ta fito ta gabar, to sai ka juya mata baya, shine alƙiblarka. Ya ce idan inda kake alƙibla arewa ne, to idan rana ta fito ta gabar, ya ce sai ka saka alƙibla ainihin gabar ɗin a hannun damanka, to in ka kalli nan shine alƙibla. Idan garin da kake alƙibla aka ce ainihin kudu ne, idan arewa ne, sai ka saka mafita rana a dama. Idan garin da kake aka ce alƙibla kudu ne, aikin ka shine rana na fitowa sai ka ce to sai ka mai da hannun hagunka ɓangaren inda rana ta fito, to inda ka kalla shine alƙibla. To kaga da rana suke kula da fitowanta da faduwarta, sai su gane ina ne alƙibla. Baya ga wannan, ana samun rikicin gane alƙibla daga gari zuwa gari, wani ce kaɗan karkace kudu kaɗan, a ɗan yi arewa kaɗan. Wannan ana samuwa ko Abuja na san ana bugawa. Akwai masallatan da wannan har da kuwa an yi, an ba wa hamata iska, wanda babu dalili. Wannan ya sa musulmai astronomers da suke da ilimi na astronomy suka yi ƙoƙarin gane ina alƙibla take, yaya za a gane ta da rana. Sai suka ce kana iya gane alƙibla ko ina kake a duniya, ka gane direction ɗin alƙibla babu karkacewa ko kaɗan sau biyu a shekara, amma daga fitowar rana. Suka ce ba ina magana akan tafiyar rana, rana ko ƙasa ke tafiya ba, wannan sai mun samu gaba, saboda matsala ce da malamai sun ƙara juna ilimi. Shin rana stationary body ne ko kuma tana tafiya? Shin wannan ƙasar da muke kai tana zagawa ko a tsaye take? Sai mun samu gaba, sai kowa ya jira insha Allah. Suka ce to alaƙar da ke tsakanin ƙasa, wannan duniyar da muke cikinta, da rana, ita rana da duniya suna iya haɗuwa sau biyu a shekara a daidai kan ɗakin Ka'aba. Saboda kamar yadda muka sani, akwai winter da summer da ke nuna alaƙar tafiyar rana da ƙasa. To ita Ka'aba tana ɓangaren arewa ne na equator, saboda akwai alaƙar tafiyar rana da ƙasa ta ɓangaren north na equator da kuma south na equator. To ita Ka'aba tana ɓangaren arewa ne da equator. Sai suka ce idan aka san ranar 28 ga watan Mai, sun yi aiki da shi saboda hijira kalanda na caccanjawa. Ranar 28 ga watan Mai, kwana 3 da ya wuce kenan ko? Ran Litinin. Daidai ƙarfe 9 a GMT, Greenwich Mean Time, daidai ƙarfe 9 da minti 18 GMT time, a daidai lokacin to rana tana daidai kan saitin ɗakin Ka'aba ne. In ka fito on 28 of May by ƙarfe 9 da minti 18 na safe AM, inda ka kalla ka ga rana, to daidai saitin Ka'aba take. So daga garinka za ka gane. Wannan shine a lokacin da suke haɗuwa na farko. A lokacin dawowa kuma suka ce yana faruwa ranar 16 ga watan Julai, daidai ƙarfe 9 da minti 17 daidai. A lokacin ma rana na daidai saitin Ka'aba ne, akan ta take, daidai kanta. So daga ko ina kake, in dai akwai rana a garin, in ka fito to nan ne daidai inda kuka samu, nan ne saitin Ka'aba. To shine kaga fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Sannan a ɓangaren November da January, shi kuma shine directly opposite ɗin Ka'aba rana take. Idan ka zo ka fahimci ranakun kuma a nan, to sai ka juya wa in ka kalli ina rana take, to opposite ɗinta shine daidai Ka'aba. An fahimce ni kuwa?
Allahu Akbar.
GMT time ne wannan, amma mu a yanzu muna gaban GMT da awa 1. Wannan bayanin na da muhimmanci. Yanzu daidai yanzu muna karatu ƙarfe nawa? Yanzu kaga muna yanzu nan 5:42 haka ko? Ko 5:40 mu bashi haka. To yanzu GMT 4:40 ne a daidai yanzu. So kaga tun da an ce ran 28 ga Mai ƙarfe 9 da minti nawa? Ƙarfe 9 da minti 18, to mu zai zama ƙarfe 10 da minti 18. To a lokacin shine daidai lokacin sallar azahar. A ina? A Makka kenan, saboda zai zama 12 da minti 18 a wannan lokacin azahar take shiga. So kaga na biyu ko muka ce ran yaushe? 16 ga Julai, daidai ƙarfe 9 da nawa?
9 da minti 17. To a nan zai zama 10 da 17. To waɗannan su ne yadda musulmai astronomers suka ce daidai lokacin da rana ke kan Ka'aba. Inda ka fahimci alƙibla inda rana take, to daidai inda ka ɗauki alama, to shine Ka'aba. Bayan ga haka, na uku, ana iya gane yanzu akwai applications, akwai irin Muslim Pro da makamantansu. Wasu apps ne, akwai wanda suna ba da alƙibla daidai, akwai wanda suke shirme kuma. So dole sai ka tantance a wuraren da ka sani suna aiki. Akwai kuma su sharaɗin su sai da intanet. Dole sai ka identify location ɗinka a wurin, ka gane ina ne location tukuna, sai ka nemi direction na alƙibla. A cikinsu akwai da dama da shirme ne. Wani ma zai baka daura da alƙibla, sai ce ta ce alƙibla, amma kuma ana samun wanda suke kwatanta daidai ɗin, kamar Muslim Pro wanda wasu 'yan Pakistan suka yana da cikin da suka fi kowanne daidai, wanda nake ga aqrabu ila sawab. Amma shi ma ba kullum yake iya bayarwa daidai da ake so ba, amma sau da dama ana dacewa da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Wa innahu lal haqqu min rabbika. Wa innahu, lalle shi, lal haqqu, wallahi shi ɗin gaskiya ne. In an ce al haqqu, shine ash-shay'u thabit, abin da yake tabbatacce sai a ce al haqq. As-sidqu sai a ce gaskiya, al haqqu sai a ce abu tabbatacce. Wa innahu, lalle shi, lal haqqu, wallahi tabbataccen abu ne, min rabbika, daga wurin mahaliccinka. Me kenan? Canja alƙibla da aka yi abu tabbatacce ne a wurin Allah. Haka Allah ta'ala ya zaba maka zuwa ga alƙibla da tafi falala, kuma sai ce min rabbika. In aka ce rabbu, sunan Allah iya ɗauke da abubuwa guda uku. Shine shi al-malik ne, shi na farko al-khaliq ne, na biyu al-malik ne, na uku al-mudabbir ne. Waɗannan abubuwa guda uku su suke fassara ma'anan rabbu. Shine Allah al-khaliq, shi ya halicci komai. Na biyu al-malik, komai mallakarsa ne. Na uku al-mudabbir, shi yake juya komai yadda yake so. Yanzu ranar da muke gani baiwar Allah ce, mu bayin Allah ne, gini da dutse duka bayin Allah ne, saboda shi ya halicce su, shi ya mallake su, kuma shi yake juya su yadda yake so. Wannan shine ma'anar rabbu. Shine Fir'auna ya ce, qala Fir'aunu wa ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Allah shi ya halicci sammai da kasai da abin da ke ciki, shi ya mallaka kuma shi yake juyawa. Shine fassarar da Annabi Musa ya bashi, kuma da wanda muke karatu, alhamdulillahi rabbil alamin. So in ka ce rabbu, kana nufin ba wai Ubangiji kawai da muke fassarawa ba, sai ka ce rabbu shine mahalicci, mamallaki, kuma mai jujjuyawa. Mafhum? Tayyib, saboda fasara da rabb Ubangiji sai kaga ya takura ma'anar. Amma in ka ce rabbu shine al-khaliqu, al-maliku, al-mudabbir, mahalicci, mamallaki, mai jujjuyawa. Wama Allahu, Allah bai kasance bi ghafilin. Wannan ba'un din a wurin malaman nahawu za'ida lit tawkid ne. Kawai sai aka ce wama Allahu bi ghafilin, Allah bai kasance mai gafala ba kwata-kwata, na tabbatar da maganan mai gafala ba, amma ta'maluna, daga abin da kuke na haƙuri ku musulmai akan tsangwamar da Yahudu ke muku akan canjin alƙibla. Shine ku musulmai da ku ake magana. Ta'maluna, an kace ya amaluna kamar yadda ya tabbata a wata kira'a, shine Allah bai gafala ne daga abin da su Yahudu suke na tozarta ku ba, da Yahudu da mushrikai da munafukai. Waɗannan guda uku duka sun aibata manzon Allah da sahabbai akan canjin alƙibla. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, na'am.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Wa min haythu, ta ko ina ka fito, fa walli wajhaka, ka fiskantar da fiskarka, shatar al-masjid haram, zuwa ga ɓangaren masallaci mai alfarma wanda yake masallaci mai daraja. Wa haythu ma kuntum, ta ko ina kuka fito, fa wallu wujuhakum shatara, ta ko ina kuka kasance ku fiskanci ɓangaren sa. Li'alla yakuna lin-nasi alaikum hujjatun, don kada mutane ya zama suna da hujja a kanku, illa alladhina zalamu minhum, sai dai kuma banda wanda suka yi zalunci a cikin su, su azzalumai ko an ba su hujja ba sa gamsuwa. Fala takhshawhum, Allah ya ce kada ku ji tsoron waɗannan azzalumai din, wakhshawni, ku ji tsoro na, wa li utimma ni'mati alaikum, kuma da sannu zan cika ni'imata a kanku, wa la'allakum, kuma ana fatan, tahtaduna, za ku zama cikin mutane wanda suke shiryayyu. Ni da ku Allah ta'ala ya samu a cikin mutane shiryayyu. Wa min haythu, ta ko ina ka fito.
Wa min haythu, ta ko ina, kharajta, ka fito. Kaga haythu nan yana nufin zarful makan, gabar da yamma, kudu da arewan duniya, ko ina ka fito, fawalli wajhaka, ka fiskantar da fiskarka, shatar al-masjid al-haram. Anan an kira fiska, malamai suka ce saboda muhimmancin fiska. Fiska ita tafi nuna ina mutum ya fiskanta. Misali, zai wahala ka juya ta baya ka ji daɗin juyawa, amma bisa ga ɗabi'ar mutum, idan zai kalli baya yake yi? Sai ya juya da jiki. Yasa manzo Allah aka kira shi ta baya zai amsa, baya juya kai. Idan zai juya, sai dai juya jikinsa gaba ɗaya sallallahu alaihi, ba zai juya kai yana kallon baya haka baya yi, sai dai juya da jikin gaba ɗaya. Saboda me? Saboda ka'ida ana so inda fuskar ke kallo ya zama gaban ka nan, kirjinka, cikinka, gwiwanka suna kallon wurin. Shi yasa baya juyawa da kai. Shi yasa kace fa walli wajhaka. Ai kaga ba da fiska kada ake sallah ba, amma sai aka kira fiska saboda bisa ga ɗabi'a inda fiskar ta kalla nan cikin yake kallo. Shi yasa aka ce fa walli wajhaka. Don haka fiska na da muhimmanci, don ita ce a inda ake kallon tafi ko ina muhimmanci a zahirin jikinka. Mafhum? Haka sai ka fiskantar da fiskarka shatara ai jihatal masjidil haram, ɓangaren masallacin nan mai alfarma, wato ɗakin Ka'aba, sai ka fiskanci wurin. Wajen fiskantar alƙibla, malamai suka ce na daga cikin fa'idarsa shine yana nuna mana unity, haɗin kai, haɗuwar zuciya ta musulmai. Yanzu duk musulman duniya sama da mutum biliyan 2, duk wanda zai yi sallah, yaro ne ko babba, namiji ne ko mace, wanda ke da shi ko wanda bai da shi, mai arziki ko talaka, mai mulki ko wanda bai da mulki, ustazu ko ba ustazu ba, ko niga zai sallah, ina yake kallo? Ka'aba. Kaga wannan ke nuna maka unity, haduwan al'umma. Wannan yana nuna mana ba wai kawai fiskar mu ta kalli wurin ba, a'a, ana so hatta zukatan mai zama ya kalli wurin kuma yana girmama wurin. Shi yasa idan kana da imani zaka ga kana kishin Ka'aba, kaga wani barna ya faru a wurin, ba ka so ka ga wani abu ya faru da ita. Saboda me? Saboda addinin ka ya mutunta ta, kuma ita ce alƙiblarka. Idan ba za a waye gari kuskure ma ya faru, wani na shugabanci a wurin ya ɗanyi kuskure, sai ka ji ba ka jin daɗi. Me? Saboda iya da kusanci da Ka'aba kuma iya da mulki a wurin, ba ma so mu ga yayi kuskure. Saboda me? So saboda muna ga yana wakiltar addini. Amma yanzu wani burin sa ce Ka'aba ta rushe, kuma in kai magana da shi, shi ma musulmi ne. Wani so yake a kwafsa wata barna a wurin ya ji daɗi, saboda mai? A ce ai gashi kowa ma ya kasa. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Shi yasa ɗakin Ka'aba a baya ai an yi niyyar rusa shi. A cikin hadisi na Imam Al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala da Sheikh Arnaud ya ce hadisi ne hasan. Manzo Allah yake cewa istamti'u bi hadha al-bayt faqad hudima marratayn wa yurfa'u fi thalitha. Manzo Allah ya ce ku mori ɗakin Ka'aba morewa iyaka, kowa ya mori rabansa. A tarihi sau biyu ana rusa ɓangaren Ka'aba, amma a karo na uku idan za a rusa to Allah zai ɗauke kayansa. Shi ne wanda yake da mana akwai randa za a wayi gari a duniya babu Ka'aba. Allah ta'ala kada ya nuna mana wannan lokacin. Wannan irin lokuta din shine zai zama cikin ƙasa ya fi doron ƙasa alheri. A ce baka duniya ya fi maka alkhairi. Idan kana duniya ka ce Allah ya ɗauke Ka'aba, to me kuma ya saura maka a rayuwa? Shi yasa Annabi ya ce ku ji daɗi da shi. Yasa an ka samu dama na aikin haji ko aikin umra, kada asusu ya hana kai, kada ƙoƙarin sai ka gina gida ya hana kai, dan tattara kuɗinka ko albarkar noma da kai ka je ka. Yanzu ga Fulanin ƙauye arewa sun zama manyan manoma. In ka ga an cika gida da aikin haji sai kashi 90 cikin 100 Fulanin ƙauye ne, manoma ne. Sai ka je ka yanki gona, ka yi noma, ka haɗa kuɗi, ka samu miliyan 2 ko 3, sai ka zo ka biya kujera, sai ka je ka yi aikin haji da ilimi, sai ka dawo. Shikenan ka sauke farali. Amma ka tsaya kana tunanin sai na gina gida, sai na sai mota kaza. Wannan haji Allah ya farlanta maka, mota gida kai ka farlanta wa kanka. Sahabbai da su kuma zuwa ga Allah ba su mallaki mota ko gidan ba, amma sun yi aikin haji. Kar mu yadda abin da mu muke da kwaɗayi ya fi abin da Allah ya farlanta mana muhimmanci. Yau mutane da dama wani har gidan zai gina na miliyan 5, 7, 10, zai sayi motar miliyan 2 ko 3 yana shiga, ma bai aikin haji ba. Wai sai ya gama waɗannan sai ya zo ya aikin haji. Fa inna lillahi. Barna ai ta tabbata, barna ta tabbata. Wai gina gida ya aikin haji muhimmanci a wurinka, ko sayin motar shiga, kana shiga motar miliyan 3 amma aikin haji ba kai ba, wanda ba fa farali ne kadai ba, a'a, rukuni ne a cikin rukunan musulunci, ginshiki ne da addini yake ɗora a kai. Bari ka yi kuma Allah ya baka tsawon kwana kuma a ɗauke Ka'aban baka yi ba, kuma ka je filin kiyama a tambaye ka, ka san me za ka faɗa.
Haka wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Wannan aya ta maimaitu sau uku a wuraren nan. An maimaita sau uku, an maimaita aya ta 150, an maimaita aya ta 139, sannan idan ka dawo daga baya an ƙara maimaita ta aya ta 144. Duka wannan tsakani an maimaita sau uku. Malamai suka ce idan Allah ya ta maimaita aya ɗaya, a maimaita, a maimaita, a maimaita, akwai manyan darussa kamar haka. Darasin farko shine ana gaya maka saƙon da ake gaya maka muhimmi ne. Wannan ke bayyana maka Ka'aba muhimmin al'amari ne. Sannan fiskantar Ka'aba a yi sallah babban al'amari ne. Wanda yake na maka Ka'aba tana da muhimmanci a wurin duk wanda ya da Allah ya kuma zama shi musulmi ne. Shi yasa ake ta maimaitawa, maimaitawa, ana na maka wannan saƙon ana maimaita shi li ahammiyatihi ne, don muhimmancinsa. Na biyu kuma ana taukidin sako ne, wato ƙarfafa saƙon, emphasis ne na wannan saƙon. Wato kenan fuskantar alƙibla a yi sallah al'amari ne da duk wanda ya ƙi fuskantar alƙibla ya yi sallah, ya kalli wani ɓangare ko ya yi sallah, sai mu ce zero. Da gangan ka a ce naka ce kai za ka kalli arewa kai sallah, ga alƙibla ka ce ba za ka yi ba, sallar ta yi? Ina za ta je ta? Wallahi sallar ko yanya ba za ta je ta ba, ba inda za ta je. In ka kauce alƙibla a kuskure, wannan mun yi bayani, amma da gangan ka ƙi, in kai sallar babu ita. In kuma ka ce nan ne ka mayar alƙibla, to kuma canja shari'ar Allah na kuma hatsarin sama ya fi girma akan rashin bin umarnin. Shine mutum ya haramtar da abin da Allah ya halartar ko ya halartar da abin da Allah ya haramtar. So da haka wannan maimaita aya sau uku na nuna mana muhimmancin saƙon, yana kuma ƙarfafa saƙon da ake karantar da mu. Sannan na uku kuma yana isar da saƙo zuwa ga al-yahudu da suke ta aibata manzon Allah, da mushrikai da suke goyon bayan su, da munafukai da kuma suke hada baki da su, cewa ba wannan Allah ya canja, ko za ku mutu ba za a da a kalli Masjidil Aqsa ba, Ka'aba za a kalla. To wannan su ne sakonnin da ke cikin maimaici da aka yi a nan. Akwai ayoyin da aka maimaita sau da dama a Qur'ani, shine a nuna wa waɗanda suke makiya ko me zai faru ba za a canja ba. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, wai yawma idhil mukaththibin. Za ka yi ta maimaita su bayan ayoyi a wasu zaɓaɓɓun surori wanda kina maka wannan abun ba koya ya za a yi ba za a canja ba. Allah ta'ala ya taimake mu. Sai ce li Allah ya kuna linnasi alaikum hujjatun. An zaba muku Ka'aba nan ya zama alƙiblar ku, kuna sallah kuma nan kuke fuskanta ku yi addu'a, dan ko ina daga cikin ladabin addu'a, idan akwai hali za ka yi to ka fuskanci alƙibla, ba wajibi ba ne, amma za ka yi addu'a, yana cikin ladabin ainihin addu'a shine in akwai ikon fuskantar alƙibla to ka fuskanci alƙibla ka yi addu'a da. To sai Allah ya ce li Allah, dan kada ya kasance ya kuna linnasi, ya zama akwai ga mutane, alaikum akan ku, hujjatun, wata hujja, shine gurbatacciyar hujja, batila kenan. Hujjatuhum bahidatun kenan. Zaka kawo aya a rama sai ka shirya. Li Allah ya kuna linnasi, don kada ya zama akwai ga mutane. Li Allah ɗin nan a rubuce kalma ɗaya ne, amma a ka'idar nahau kalma uku ne a cikin li Allah, saboda ai kalimatu salatatu anwa, ismun wa fi'lun wa harfun. To in kace li yana zaman kansa ne, lamu ta'alil ne, zai bayyana hukunci a gaba. Akwai Allah da alifun da nunun, nunun din ya shiga cikin la, an yi idgamin sa li Allah, kaga an samu an, ga lamun ga an, sai kuma la, la din kuma lamun nafi ne da korewa. So kaga uku, ga li na ta'alil, li ta'alil, ga an, sannan kuma ga la. So za ka iya rubuta lamun li, sai an kuma alif da nunun, sai kuma la. To sai aka hada su wuri ɗaya, li Allah. Amma in ka zo li irabi dole sai ka bambance li din ta'alil ne, an din kuma tana yi wa fi'ili mudari'i nasaba ko, ga kuma la lamun nafi ta korewa. To sai ka ce kaga yakuna ya zama fi'ili mudari'i mansubun bi fata li ish? Li an. Wannan ke bayyana maka shigar lamun nafi tsakanin harafin nasaba da fi'ili baya hana harafin nasba ya sanya nasaba sai wuce. Kaga ga la tsakanin an, ba a ce ai yakuna ba, sai aka ce li Allah yakuna, amma duk da la na tsakani bai hana a samu fata akan yakuna ba. Li Allah yakuna lin nas, don kada mutane su samu hujja akan ku ko musulmai. Mutane na farko su ne Yahudawa. Da sun samu hujja akan manzon Allah gabanin a canja alƙibla, yanzu kuma hujjar an ƙwace.
Sai su ce yajhadu dinana wa yattabi'u qiblatana. To mun ga dai Muhammadu da sabon addini yana nan yana musanta addinin mu, amma in ya tashi sallah sai ya fuskanci alqiblar mu, Baitul Maqdis. Kaga suna kafa hujja a kansa, yana me? Yana kin addinin su, amma kuma yana me? Yana kallon alqibla. Tare da fa ya amince Allah ya turo littafi, ya turo Annabi Musa, ya bashi attaura, amma hujjarsa akan su ne wannan shari'a ta yi expiring, yanzu Qur'ani ne yake da validity shine. Amma duk da haka sai to ka zo kana da cewa addinin mu ya expire, kuma addinin mu kake kallo. Yanzu da aka canja aka kalli Ka'aba, an kure su ko ba a kure ba? Shikenan, hujja ta kare musu. Na biyu kuma suna yawan magana a kansa, sai su ce yadda'i millata Ibrahim wa yukhalif qiblatahu. Shi ya zo ya ce yana kan tafarkin Ibrahim ne, babansa Ibrahim, addinin Ibrahim yake kai, amma kuma alƙibla ya ƙibinta Ibrahim, ya saba mata. To kaga yanzu ya dawo kan alƙiblar Ibrahim, kuma yana kan addinin Ibrahim alaihi salam. To shine li Allah ya kuna linnasi alaikum hujjatun. Yanzu ana canja shi kenan, hujja ta kare musu, ba su da wani bakin magana. Allah ta'ala ya saukar da wahayi, ya canja maka alƙibla, kuma sai ce hujjatun, hujjarsu, sai ka tafi na kira. Wannan ke bayyana maka akwai hujja sadiqa aw thabita, akwai hujja batila. Akwai hujja ta gaskiya, akwai kuma hujja ta barna. To hatta barna sunansa hujja. Misali, yanzu Allah ya ce wa Annabi Adam, ya ce wa ainihin mala'iku su yi sujada ga Adam, fasajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. An tambaye shi me ya hana ka sujada, sai ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ai hujja ce, amma a shikenan ba kowace hujja ake karɓa ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ja hankalin mu koda cikin Suratul Shura aya ta 16 akan batacciyar hujja, walladina
والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد.
Walladina yuhajjuna fillahi min ba'di mastujiba lahu, wadanda suke jayayya cikin al'amarin Allah bayan an riga an amsa, Allah ya yi doka an bi, sai wani tsaya musu. Allah ya ce hujjatuhum dahidatun, hujjarsu ɓatacciya ce. Kaga kenan Allah ya kira hujjar ɓatacciya. To kaga a nan sai ka ce li Allah ya kuna lin-nasi alaikum hujjatun ma'a kauni hujjatihim dahidatun, tare da hujjata su lalatacciya ce. Ashe akwai hujja tabbatacciya, akwai hujja lalatacciya. Ko kotu za ka ji akwai abin da ka kai evidence a ce kai, wannan evidence bai da ƙarfi, hujjar ba ta da ƙarfi, ai ba dalili ba ne. A shi kenan akwai hujjar da ake karɓa, a kowace ba a me ba a karɓa. Shi yasa ko da circumstantial evidence hujja ce, amma aka samu hujja kai tsaye kuma tana hana circumstantial evidence zama hujja. Circumstantial evidence shine hujja ta karina, babu evidence wane yayi, amma akwai hujjar da ke nuna akwai kusancin shi yayi. Wani mutum da ya faɗi a nan a bakin hanya, sai kaga jini na zuba a jikinsa, an farka shi da wuka. Kana matsa gaba sai kaga wani mutum da kuma wuka da jini a jiki yana gudu yana barin wurin. Tunaninka da farko, wa ya kashe shi? Mai wuka a hannunsa. Wani mutum ne tun da kake akar makalla ne baka taba ganin kansa babu rawani ba, sai kuma kaga wani mutum da rawani a hannu, ga kuma wani a kansa yana gudu. Sannan shi wannan da ka saba ganin kansa babu rawani yana kuma sai ce ba ni rawani na, shi kuma yana gudu, ga ɗaya hannunsa ga ɗaya a kai. Wannan circumstantial evidence ne, kana da iko sai ka ƙwace ka bashi kayansa. Shi ne lauyoyi ke cewa circumstantial evidence. Amma ko shi na ka samu hujja kai tsaye wacce take evidence, kuma ba a yi da circumstantial evidence. Shi yasa akwai inda manzon Allah ya karɓe ta, da aka saukar da wahayi sai Allah ya canja ta. A inda babu hujja ne ake karɓa da circumstantial evidence. Na sai Allah ya ce da aka hujja su barnan ya ci lalatacciya ne, illal ladina zalamu minhum. Sai dai illa ɗin nan bi ma'ana lakin, illa istithna'i ne. Magana mafi inganci istithna ne munqati, ba muttasil ba. Illa alladhina zalamu, sai dai lakin alladhina zalamu minhum. Amma fa waɗanda suka yi zalunci a cikin su, duk ƙarfin hujjar da ka ba su, ba sa yadda da ita. Za su ce mu ba mu yadda da canji alƙiblan ba. Shine illal ladina zalamu minhum. Wato wannan yake bayyana maka zalunci na kai mataki na kin gaskiya, na duk ƙarfin hujja a duniya wani na iya juya mata baya.
Ƙarfin hujja, duk yadda kai ka bashi dalili, sai ya juya baya. Ko a zamantakewa na aure akwai mata masu wannan siffa, akwai mazan da ke da wannan. Duk hujja da masu suka bashi ba zai yadda da ita ba. A hannu ni ban yadda, wallahi ban yadda ba. Akwai matan da ke da wannan, duk hujjar da miji ya bayar ba ta yadda ba. To wannan duk mai wannan siffa, zaman aure yana da wahala da shi. In namiji ne akwai wahala, in mace ce akwai wahala. Zaman aure yana zama mai sauƙi ga mutumin da aka kure shi da hujja sai ya ce sami'na wa ata'na. Ba ka saba da idan ya ta baka hujja da yafi na ƙarfi, zai ka ce Allah ya saka miki da alkhairi. Wani idan aka kai shi bango aka danna zai ce to wai sake islamiyya ba ni nake biyan kuɗin makarantar ba, yanzu aki daina, bari ma ki zo ki mun wa'azi. Maimakon ya gode wa Allah ya samu mai wa'azi a gida, za a ja masa aya da hadisi don sai hau kujerar naki veto power. To yanzu islamiyya ma za a daina biya, yanzu ki zauna ba sai ki je ganin bare ki musu ka ji ki shi ka fara islamiyya. To wannan ba a haka. Shine illal ladina zalamu minhum. Shine idan zalunci ya kai iyaka, son rai ya kai iyaka, don ma'anan zulmu shine wad'u shay fi ghairi muhalli. Waɗanda zaluncin su yawa wajen sanya abu a gurbin da ba nasa ba, duk ƙarfin hujjar da aka ba su sai sun yi inkari. Shi yasa malamai sukan ce idan ka kuma mutum ba gaskiya yake nema ba, ko jayayya da shi kada ka yi, gara ka yi tattalin yawun bakinka da numfashinka, ka yi ta istighfari ya fi maka. Ana mujadala ne da mutumin da yake neman gaskiya ya fi wanda ya bayyana karar baya neman gaskiya. Don Allah kada ka bata lokaci da shi. Shi yasa a ka'ida ba a yin wannan. Wannan ladabi ne na mujadala, munakasha ilmiya, munazara. Mutumin da ba gaskiya yake so ba, daga ka ba da hujja bai fahimta ba, sai ka rabu da shi. Saboda mai akwai jama'a da duk yadda aka ba su hujja ba sa karbanta. Kuma su Yahudu idan aka kai su bango iyaka, suka fahimci yanzu a wannan majalisar an kure su, saboda illal ladina zalamu minhum, sai su wayi gari sai su ce maka to yanzu mun yadda, sai su ce manzo Allah to yanzu mun shigo musulunci. Amma a time da suka ce sun shiga musuluncin, a zuciyarsu sun san ƙarya suke, kafirci ne a zuciya da a ran ma duba ko Suratul Ma'ida aya ta 61, wa idza ja'ukum qalu amanna.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون.
Wata magana sai Qur'ani. Wa idza ja'ukum, in suka zo muku kuka kure su da hujja, qalu amanna, da suka ga an kai su bango sai su ce sun yi imani. Amma Allah ya ce wa qad dakhalu bil kufri, shigo wanda suka yi cewa mun yi imani, sun shigo da kafircin su a zuciyarsu. Shine da kafircin suka shiga kuma sun fita da kafircin. Wato sun shigo musulunci amma da kafirci a zuciyar. Qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bihi, da shi suka fita. Suna shigowa sun shigo da kafirci, sun fita da kayansu. Wato kenan sun shigo musulunci on transit, amma a transit din kafircin ne a zuciyar, ba musulunci ba. Shine illal ladina zalamu minhum, shine zalunci ya kai iyaka. Fala takhshawhum, Allah ya ce kada ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsoro na. Kalmar al-khashiya shine tsoro da ya gino akan gadon bayan ilimi, kamar yadda Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Al-khawf kuma shine tsoron da babu ilimi mai zurfi a cikin sa. Shi yasa innama zalikum shaytan yukhawwifu awliya'a, to sai a ce khawfun, amma yana cikin ƙarancin kalmomin Bahaushe a tafsiri. Taqwallah sai a ce tsoron Allah, khashiyatullah tsoron Allah, khawfullah sai a ce tsoron Allah. Ma'anarsu daban-daban ne cikin amalin qulub. Taqwallah shine cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. An taf'al ta'ata Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruk ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Sai kuma khashiyatullah shine tsoron Allah da ya ginu akan ilimi, wanda kana tsoronsa ne don ka san girmansa da ilimi. Kenan ashe tsoron zaki bai zama kai tsaye khashiya ba, sai dai khawfun, saboda kawai ka san dabba ce mai tsoron mai halakarwa. Amma aka ce khashiyatullah tsoro ne akan ilimi, khawfun kuma shine mujarradin tsoro mai iya babu ilimi a cikinsa. Na biyu, akwai alaka kuma tsakanin khawfun da khashiya, akwai kuma bambanci a nan wurin. Shine in an ce khashiya, tsoro ne nake nuna girman abin da kake tsoro, ba wai dan kai ka kasa ba, kawai abin da kake tsoro ne ya fi karfinka. Amma an ce khawfun kuma tsoro ne da ke nuna raunin mai tsoron. Kaga idan kaga zaki a nan wurin sai ka gudu, to ya zama menene? Ya zama khashiya ne a nan wurin.
Saboda ka san ya fi ƙarfinka ne, ba wai dan kai kana da rauni ba ne. Za ka iya dukan sa an ka a dake, amma zaki ka san ya fi ƙarfinka. To kaga a nan girmansa ka gani, ka san zai iya yaga ka, sai ka gudu. Gudun da kai ba wai dan kana da rauni ba ne, saboda ka san ya fi ƙarfinka ne. Amma idan yaro ya ga kyankyaso ya yi kuka, to a nan ya zama khaufun. A nan ba wai dan tsoron abin da yake tsoro ba ne, a shi din da yake da rauni yasa ya ji tsoro. So zaka dukkan khaufun yana nuna rauninka ne, kana da rauni kake tsoron wani abu. Amma khashiya iya nuna kai ba malalaci ba ne, kai sadauki ne, jarumi ne, amma abin da kake tsoron ka san ya fi ƙarfinka, ba za ka iya buga da shi ba. Kisa Allah ya ce fala takhshawhum, kada ku ji tsoron su, wato kar ku ga girman su, tunda ku jarumai ne har ku ji tsoron su, ba su kai ba. Wakhshawni, ni za ku ji tsoro, saboda duk jarumtar ku da ƙarfin ku na fi ƙarfin ku. Shine Allah subhanahu wataala. Wa li utimma ni'mati alaykum, kuma da sannu zan cika ni'imata akan ku, ji Allah subhanahu wataala. Wa la'allakum tahtaduna, kuma da sannu insha Allah ta'ala za ku zama cikin mutane shiryayyu. Na farko shirya na ilimi, za ku samu ilimi in kun bi Qur'ani. Na biyu hidaya na tawfiki, za ku dace wajen yin ayyuka. Ni'ima duka ta Allah ne subhanahu wata'ala. Ya zai ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kuma wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Dukkan wata ni'ima daga wurin Allah ne. Yasa Allah ya ce zai cika ni'imar mu, zai cika ni'imar sa akan mu. Gobe za mu tashi akan kama arsalna fikum insha Allah, sai mu kulla alaka da wali utimma ni'mati alaikum wa la'allakum tahtaduna, saboda suna tafiya da kama arsalna fikum. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala